Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta tasarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka ƙare mu da ita. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya a cikin wannan ƙasan, ka yaye mana dukkanin damuwanmu, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi ya Allah. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. A jeren gidan lecture na na rikicin kuɗi, yau ina tafe da voice ina mai taken Tiki Taka. Kashi na nawa? Na uku. Tiki mene? Taka. Wannan voice ɗin da na yi mishi laƙabi da Tiki Taka, na taɓa yin voice irin wannan. Abin da ya sa nema wannan voice ɗin laƙabi da Tiki Taka, waɗanda suka kalli ƙwallo ta mole sun san lokacin da Pep Guardiola ya haɗa wani mummunan squad a Barcelona, inda yake amfani da wannan formation ɗin dynamically da ake kiran shi Tiki Taka. To za mu ɗauki wannan kalmar ce guda ta Tiki Taka, sai mu ɗora ta akan duniya sai mu gani. Kafin mu shiga cikin gundarin voice ɗin gabaki ɗaya, mafi yawancin mutane suna kira suna tambaya a game da Pi Network, an kwashe musu balance, an yi kaza, an yi kaza. Wasu sun kira ni tun ina Gombe, na yi musu alkawari cewa zan yi bincike. To Allah ya sa binciken bai kai na yi nisa ba ma, sai na tuna, sai na ce to bari zan yi bayani saboda mutane su gani. Masha Allah, mafi yawancin mutane sun wayi gari kuma sun ga Pi ɗin ya dawo. To amma menene dalilin? Shine mutane ya kamata su sani, kuma can daman tambaya suke yi akan dalilin. Wato in ka shiga white paper Pi da suka yi publishing just of recent, a ɗaya daga cikin wajen testnet upgrades ɗinsu da suke magana, in suka yi upgrading to version 2.3 ko version 2.5 on testnet, wanda zai Stellar ne ma suka yi just of recent last, tunda kun san an yi integrating ɗin Pi under Stellar, ba wai dan ma Pi ɗin bayi da blockchain ɗin shi ba, a'a, saboda more faster and efficiency in transaction. Dalili ya ƙunshi abubuwa da dama wanda kawai ka ƙyale waɗannan mutanen, ilimin su suke yi kuma su suke da shi. Ilimin su ne suke amfani da shi kuma su suke da shi, wanda Ubangiji ta'ala shi ya sanar da su. To dama a ciki a ƙasa sun tabbatar ma da mutane, mutane za su yi experiencing outage. Outage of what? Service and other relative fluctuation of balance due to the upgrade, and ba su faɗi date ba, sun ce at any given moment. A kowane irin lokaci mutane za su iya ganin wannan abun. So very unfortunate, on 7 daman na ga sanarwar cewa on 7 January Stellar za su yi upgrading to B5 ne ma, 25, sorry. So wannan shine dalili, upgrade ne. Sannan duk da haka yana da kyau mutane su yi ƙoƙari su je su yi dukkan wani verifiable da suka tabbatar da Pi yana needed. Sannan ana ta kai goro da mari wajen waɗanda kai inviting as referral, wasu sun manta ma sun daina yi, ba sa mining ɗin, so bonuses ɗinsu ba za ka samu ba. Shi kanshi za ka ga sun tafi da kayansu. Akwai waɗanda aka ba su KYC ba su yi ba, forfeited Pi. To kaga za ka yi counting kanka a wajen waɗanda za su samu wannan bonuses ɗin da suke samu. Akwai wanda ma sun manta da account ɗin bai dawo ba kuma referrals ɗinka ne. Suna nan da yawa. So at any given moment mutane za su iya ganin haka. To wannan abin da kuka ga ya cire is an achievement. Yanda za a tafi open mainnet is a great achievement saboda an yi synchronizing ɗin version ɗin. Shi sa mutane ba su ga balance ɗinsu ba. Amma bayan ya zama stable kuma ya dawo. Wasu ya dawo musu. So Allah ya taimake mu. Magaryar alkhairi ita kuma fa, ita magaryar alkhairi ba ka iya claiming, ba ka iya mining. But amma due to irin waɗannan abubuwan su ma daga bayan gida akwai alamun ƙanshi da ake jiyowa. Kawai fatar mu dai Allah ya sa mu ji ƙanshin alkhairi. Kuma in Allah ya yarda za su yi rectifying, they are on verge of rectifying it ma dai yanzu gaskiya. Wasu suna iya samu su yi, waɗanda ba sa iya claiming su kuma in suka ƙara creating wata wallet ɗin, za ka ga yana sauka a wancan wallet ɗin. Da ba wai lalle za ka iya yi kuma ma ya ƙi sauka. All is the what error of a network. So Allah ya mana, Allah ya datar da mu. Tiki taka game. Wannan shine the game.
And kowane game ɗin da ake bugawa akwai opponent. Kuma yanzu due to yanayin yadda abubuwan yake tafiya, everybody is smart enough to defend gidan shi kada a zira mishi ƙwallaye. Kowace ƙasa a duniya tana buga game ne wacce ta defending gidanta kada a yi mene? A zira mata ƙwallaye. Amma kofin zakarin nahiyar duniya yana hannun waye? Yana hannun wancan baƙar ƙasar. To me ta mora take buga irin wannan ɗabi'a? Tana da defender. A jiya ba su da coach ne wanda zai dinga narrating ɗinsu ta yadda za su buga mishi game ɗin aggressively, but with what? With great intelligence. Yau sai suka samu coach da ya kasance is rude, just like a gangster, wanda he give never dime. Ko me zai faru? But amma kalmar ko me zai faru yanzu a duniya tana tafiya ne akan with a smart move, because they are moving majestically ta yadda za ka kalli inda duniyar ta dosa. Ko me ake so a yi a duniyar, ko me suke da buƙata za su yi. Ku biyo ni a hankali a cikin shiri na na taken rikicin kuɗi. Tiki taken da ake bugawa, in ka koma baya kaɗan za ka fahimci cewa ƙasashe guda biyu zuwa uku sun zama ƙawayen da suke buƙata su karɓi wannan kofin a hannun mariƙiyarta. Amma ta yaya za a iya karɓan wannan kofin a hannun mariƙiyarta? Sai ya kasance an zira mata ƙwallaye da yawa. To na faɗa ma tana da defender kuma tana da coach, sannan gololinta tana da benci ma, kuma golanta yana da kyau. To duka mai ya janyo irin waɗannan abubuwan? Farkon abin da za ka fara kallo, za ka kalli ƙasashen nan guda uku da suke so su karɓe wannan kofin a hannun ita wacce take riƙe da kofin a nahiyar duniya, baƙar ƙasa America. To su waye waɗannan ƙasashen wanda suke selection ta yadda za su buga tiki-taka na ilimi? China, Rasha, Iran. China, Rasha da Iran. To me yake faruwa? Ita wacce take riƙe da kofi ta wayi gari cikin wani ɗimuwar gigicewa saboda an maida su tamkar shantu. Su waye suke bugawa? 'Yan mata. Shi yasa Bahaushe da ya tashi sai ya ce shantu abin kiɗan 'yan mata. Me yasa? Saboda gabaki ɗaya dalanta yana ta ɗaukan barazana a duniya ta inda ba za ta iya jure hakan ba. To in jiya ta jure, yau za ta iya jurewa? Sai suka ce a'a. Me yasa? Suna neman mafita. To ta ina za su iya samun mafitan? Sai sun yi amfani da referee wanda ya kasance macuci, wanda za su yi duka a ko'ina kuma ya ja bakin shi ya shiru, saboda shi alƙalin wasan nasu ne. Waye alƙalin wasan? Kotun duniya, Laiman, IMF, da me? Da Economic Forum na duniya, World Economic Forum na duniya. Ɗayan Laiman ɗin fa shine Majalisar Ɗinkin Duniya. Waɗannan su ne alƙalan da suke tsaye a cikin filin da ake buga wasa. Amma ina suka fi so? Ina suka fi so? Sun fi son baƙar ƙasa saboda su suka kafa wajen, su suka fitar da 'yan alƙalan. So duk hukunci bai cika bi ta kansu ba. Shi yasa ne maka magana akan equilibrium. Ya kamata a ce dukkanin wani wanda ya yi laifi a yanke mishi hukunci kamar yadda za a yanke ma wanda bai da ƙarfi ko galihu. To amma ɗan mai gata shi yake samun sassauci akan ɗan talaka. Me yasa? Benjamin Netanyahu ya fito ma duniya ya nuna shi ɗan ta'adda ne ta inda ya kashe mutane a ina? A Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya da ICC, International Criminal Court na duniya, suka tabbatar da cewa duk inda aka gan shi ya sa ƙafa a kama shi. Ya je America, an kama shi? Ba a kama shi ba saboda alƙalan wasan ba za su kama shi ba. Amma a rubutun sun tabbatar da duk inda Benjamin Netanyahu ya taka a duniya a kama shi. Amma ya je America ba a kama shi ba ɗaya. Sai aka tashi aka ƙara fitar da wani penalty shootout, bugun daga kai sai gola, akan Vladimir Putin. America ta tabbatar da duk inda aka ga Vladimir Putin a kama shi. Sai gashi ya je America, shi da Donald Trump sun yi meeting. An kama shi? Ba a kama shi ba. Tiki taka. To me ya faru? Sai ka koma baya kaɗan, sai ka buga wani lissafi a matsayinka na ɗalibin ilimi. Duka da wayanmu, duka akan idonmu, duka abin da ya faru. Menene ya janyo tafiyan BRICS Nation? Za ka ɗauke shi a gundarin hankalin tunani ka ɗora shi a kai. To ina BRICS Nation currency ɗin duk tsawon wannan lokacin?
Da suke ta ɗauki ba daɗi? A'a, suna amfani da mai ne a tsakaninsu, shine currency ɗin. Shine mene? Currency ɗin. Me yasa suke amfani da mai? Duk cikin waɗannan BRICS ɗin, Brazil, Russia, India, China and South Africa, wane ne ya kai Rasha ƙarfin crude oil? Babu. A ina waɗannan ƙasashen suke demanding crude oil ɗin? A jikin Rasha. Ita China ina take ɗauka? A jikin Rasha. To in aka sa sanctions fa, ba zai su samu wannan man ta daɗi ba, saboda ba a san Rasha ta siyar da man da ta inda za ta ƙara ƙarfin tattalin arziki. So kuɗinta da yake World Bank sai aka yi freezing, ba za a bata ba. Saboda za ta ƙara samun ƙarfin kuɗin da za ta iya purchasing makamai ta ci gaba da yaƙi cikin daɗi. Yanzu me ya rage ma Rasha da za ta iya? Man ne kawai ke iya fita? Eh. To tunda sanctions ɗin bai yiwu ba, sun fitar da BRICS nations. Menene next target ɗin alternative ɗin da aka buga musu? Sai aka yi ingiza mai kan turuwa. Sai aka yi ma Ukraine cakulkuli ta zo ta joining NATO. Sai Vladimir Putin ya tabbatar ma da duniya cewa ba zai yadda ba. Za a zo a kafa sansani kusa da ƙasar shi, ta kowane irin yanayi za a iya yaƙarsa. Haka ne? Duka mun san da haka. Ƙarshe wa gari yawa aka dinga zuga Zelensky, ya ce sai ya shiga faɗa, ya ɓarke kamar wasa. Yau suna tunkaran shekara 5. Me yasa Majalisar Ɗinkin Duniya da ita waccan baƙar ƙasar take yunƙuri za ta dakatar da kashe mutane da ake a Ukraine da yaƙin da shi shugaban ƙasar Rasha yake, Vladimir Putin, a Ukraine? Me yasa har yanzu abin bai tsaya ba? Me yasa su ƙasashen da suka nunar da cewa su ba ruwansu kuma suke taimaka ma ita Ukraine ɗin da makamai don ta yaƙi Rasha? Na farko ta yi amfani da wannan daman na tsawon shekara 4 zuwa 5. Ba ta wani gefe da za ta iya weakening Rasha har sai ya kasance ta aje ta a yaƙi na wannan tsawon lokacin. Na farko sun yi asarar sojoji, Rasha ta yi asarar makamai, Rasha ta yi asarar manyan maƙudan kuɗaɗe na yaƙi da take kashewa, kuma gashi ba ta samun kuɗin shiga kamar na da. Sannan kuɗinta da yake cikin World Bank da ta aje a Switzerland an yi freezing account ɗin. So yaƙi ya jigata Rasha, ba za ta iya tunkaran abin da ake tunani za ta tunkara ta daɗi ba, saboda sai da kuɗi ake mene? Yaƙi. To babu kuɗin sosai. Makaman tana ta harbawa a Ukraine. Shi Zelensky sai suka mai da shi comedian. Shugaban ƙasar France ya zugo shi, America ta ziga shi. Ku gane, saboda ana buga mene? Tiki taka. So it's not easy ma Rasha su samu wannan ƙarfin kamar yadda ake da. Ina so ku riƙe min daidai wannan gaɓar na Rasha. To bari mu tafi China kuma. Su kuma sai mu leƙa mu ga wane irin tiki taka ake bugawa. Ta kowane irin gefe China tana da ƙarfi. Tana da ƙarfin makamai, tana da ƙarfin soji, tana da ƙarfin tattalin arziki, tana da ƙarfin kaza. To amma me yasa, me China take yi da mai da take neman shi a duniya haka ido rufe? Saboda population ɗinta da industrialization kamfanonin da take da shi, most of industry na duniya, China is the largest and number one country in the world da suke da wannan abin. To kaga dole su yi demanding mene? Mai. Saboda mafi yawancin modern gini da suke yi, electricity suke buƙata na wutar lantarki wanda take demanding waɗannan harsh energy ɗin na crude oil. Ga kamfanoninsu, ga wasu abubuwa mabambanta. A can gefen tunanin technology na jama'a sai suke nunar da cewa to ai gashi nan yanzu ana motoci masu wutar lantarki, electric car, mashinansu suna yin masu solar, kaza suna yin masu solar. Ba zai sustaining ɗinsu yadda mutane suke tunani ba, saboda suna about a billion ne. Kuma they are the largest producers a duniya akan dukkanin wani abu da ya shafi kamfani. Number one, kuma ni da kai ma mun san haka ne. So dole suna buƙatar mai. To ta yaya za a yi? An sa ma Rasha sanction. America ta riƙe manta. Man da yake Najeriya China tana siya, amma ba zai iya riƙe ta kamar yadda ake tunani ba. Sai aka je ina, sai ya kasance tana karɓar mai tsakanin Iran da Venezuela. Tiki taka. Yaya take karɓar man a Venezuela? Tana karɓar man a Venezuela, aƙalla crude oil ɗin da take karɓa a Venezuela ya kusa 80% da take siya. 80% of crude oil ɗin da take siya, a cikin 100% na crude oil ɗin da take siya a duniya, tana karɓan 80% a wajen Venezuela. Sannan Venezuela sun yi haɗakar tafiya tare da China. Amma me yasa ita Venezuela, shi wannan Nicolas Maduro ɗin ba pro America ba ne, pro independent ne.
Wanda ya tsaya da ƙafafun shi, sai dai ƙawancen shi ta fi ƙarfi tsakanin China da Rasha. Har yi yunƙuri zai ba su sansani a gefen Venezuela. Kamar yanda Rasha ta ƙi yadda da shiga NATO ɗin Ukraine, yanzu America za ta yadda a ba da sansanin soja a Venezuela na ƙasashen da ya kasance tana kallon a musu a matsayin maƙiyanta? Kai ka san haka ba zai yiwu ba. Kai ma ka san haka ba zai yiwu ba. To amma menene ya sa da America ta tashi yanzu ta riga ta yi ma Rasha kisan gwani ta wani gefen? Gefen yaƙin da ya tsaya yana ta yi da Ukraine, ya yi draining mishi energy, ya yi draining mishi soja, ya yi draining mishi makamai, ya yi draining mishi abubuwa da dama, wanda sai mutane sun tsaya sun natsu za su kalla. Da ya tabbatar da hakan ya faru, sai ya ga to me ya kamata yi? Sai ya waiwaya kan China. Da ya tashi sai ya ga cewa ai one of the largest stock exchange ɗin da ake da shi a duniya, America ne take da largest stock exchange. Saboda mafi yawancin kamfanonin da suka gawurta suka hamshaƙe da kuɗi waɗanda suke juya kasuwan a America ne. Da ya tashi sai ya danƙara tariff, rikicin mene? Kuɗi. A wannan lokacin mutane a duniya sun gigita. Ba waɗanda ya kasance suna stock exchange ba, dukkanin wani wanda yake mu'amala na yanar gizo kamar mu 'yan crypto, akwai waɗanda jarinsu ya tafi kenan. Har yanzu kasuwan ba ta da daɗi kamar yadda take a jiya. Da Trump ya zo sai ya nunar ma duniya, ya ce shi kaɗai ne shugaban ƙasan da ya taɓa tafiye-tafiye wanda ya je ya farauto ma America dala triliyan 18. Ya ce kuma ba aljihunsu zai sa ba, saboda shi ba abin da zai yi da kuɗi, saboda shi mai kuɗi ne. Shi kuɗin da yake nema ya tara ma America don ta samu ta iya tsayawa da ƙafafunta. A da in ba ku manta ba, America ta kasance ƙasar da ake shigo mata da kayan da ake ƙerawa a wata ƙasa. A yanzu fa America tana nema ta koma ƙera kayanta, magungunanta, komai a ƙasarta. To dole in za ta yi reshuffling ɗin wannan abin sai ta bugi kan kwano, kowa ya ji ƙara. To da shugaban ƙasar Venezuela ya tashi sai ya rasa to me zai iya yi ya wahalar da shi. Sai ya ce yana turo mishi ƙwaya da cocaine America bayan ya ja musu kunne akan wannan abin. Sai ya kasance an lalata tattalin arzikin Venezuela ta yadda ba za su iya samun karsashi da tafiyar kuɗi ba tun bayan mutuwan Hugo Chavez. Yanzu abin da ya zo ya tunkara irin wannan mummunan yanayi, to laifin waye? Sai Nicolas Maduro ya zo, shi kuma ba pro America ba ne. Yanzu America ta je ta ɗauke Nicolas Maduro. Ita duniya tana kallon cewa America ta ɗauke shi ne saboda tana so ne ta ɗauki ma'adanai a ƙasar. Ba haka ba ne formula. America ta ɗauke Nicolas Maduro ne saboda ta controlling abin da ya shafi gefen mai, ta inda za su daƙile China da siyan mai mai arha. To in aka daƙile China daga siyan mai mai arha a ƙasar Venezuela, wannan 80% ɗin da take samu na crude oil ɗin yanzu an daƙile shi. Ba za ta iya samu. Saboda America is going to be control and in charge. Ko da ya kasance za a fitar da man Venezuela, Donald Trump ya ce he be the one to be controlling it. Sai dai kowa ya je ya siya a kasuwan duniya da tsada, kamar yadda kasuwa take bugawa. To tankunan da aka yi seizing fa, an yi seizing ɗin tankuna sosai na mai na China. Aƙalla China ta yi depositing kuɗi to Venezuela akan mai wanda ya kai kusan 16 billion US dollar. Yanzu China ta yi losing ɗin wannan range of money ɗin a can. Kuma kaga wannan abin ba ƙaramin barazana ba ne ga ita ƙasar China tiki taka. To tunda America ta fahimci cewa ta gano lago na China, to sai ta ƙara tashi sai ta tafi Europe, sai ta yi magana akan Greenland. Greenland ɗin da misali Europe take kallo yana so ya je musu cakulkuli ta inda zai takura waɗannan ƙasashen da suke neman su farfaɗo, wanda ake tunani za su karɓi super power a hannun America. Su kuma America sun yi planning ɗin za su riƙe super power ne a matsayin shekara 1000. To ita kuma Europe har yanzu bata fahimci ma abubuwan da suke damunta ba. A cikin abin da aka rubuta musu an tabbatar musu da cewa har in suka bari duniya ta tafi ta bar su, to ci bayan da suke yi mutuwa za su yi ƙurmus. So America yana so shi shugaban ƙasa America ko America take riƙe da super power tana so ta yi controlling ɗin.
Wasu sassa na yankuna da suke Europe. Kuma hakan yana gaya musu har in ba su yi declining ɗin, sun iya controlling ɗin migrate waɗanda suke migrant na ƙasa da suke shigo musu uncontrolled ba, so they are going to face the challenges of the world, kamar yadda duniya take faɗawa cikin wani yanayi. Ya ce in ka kalli Europe, fararen fata ya kasance birth rate ɗinsu ya sauka, kuma gaskiya ne. Yanzu Europe neman haihuwa suke yi tukuru saboda ba su da matasa. So it's a full of challenge to them. Create vacancy na ayyukokin da suke yi duka, in ka duba sun ce za ka ga migrants ne. Majalisar Ingila ita kuma ta tabbatar ma da duniya, tana faɗar har in ba su yi ƙoƙari sun dakatar da Trump akan abin da yake aikatawa ba, to za a wayi gari ba su san inda zai shigo ba. To gashi kuma yi maganan su akan Denmark. So shugaban ƙasar Denmark ya tada jiragen yaƙi na ruwa da na sama, ya ce a shirye suke don ya kare Greenland, ba zai ba da dama a yi musu dictatorship na tafiya ba. To tiki taka a can gefen ya yi ma Europe cakulkuli. Ɗaya daga ciki sai aka hango Vladimir Putin, shi kuma ya fitar da sanarwar cewa yau in faɗa ya ɓarke a duniya, mafi yawanci European ƙonewa za su yi saboda ba su san ma me yake musu ciwo ta daɗi ba. Kuma ya yi wannan maganan ne akan dole za su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfi don su tafiyar da kansu. To mafi yawancin kuma European Union already suna cikin NATO. NATO kuma tana tare da waye? Ta America ce. To mu koma kan tiki taka. Ga dalilin da yasa America ta riƙe man Venezuela, saboda China. To yanzu tunda an daƙile gefen Venezuela, ina za a koma? Iran. A can za a dinga karɓan mai ko? To me ya faru a Iran kuma yanzu? Tun last year ake zanga-zanga a Iran, abin ƙara ƙamari yake, har yanzu abin ya ƙi yadda ya wutar ta huce. Ina kallo ɗazu a tashar labarai, 'yan sanda sun kasa controlling ɗin protest ɗin da ake ƙona tayoyi a Iran. An waye gari har an turo sojoji. A can gefen kuma Benjamin Netanyahu ya faɗa musu a shafin shi, yake tabbatar musu da cewa dukkanin mutumin da yake neman 'yanci baya gajiya wajen ƙwatowa, saboda mulkin da ake musu na kama karya ya kamata su samu annashuwa da natsuwa, ba ya kasance an ɗaure su a cikin gida da ransu ba, ba sa iya taɓuka wani abu. Ya ce kuma yana nema ya sanar musu da cewa yana tare da su har su in sun yi ƙoƙari sun samo ma kansu ‘yanci. Tsakanin Isra'ila da Iran akwai future mai kyau ga mutanen garin wanda za su gina don su ciyar da rayuwa zuwa gaba. Kun gane inda manaƙisar take? Tunda ba za a iya yaƙin Iran da makami ba, so bari a yi amfani da wasu gurɓatattu da za su yi zanga-zanga. Kuma ita duniya yanzu tana tafiya ne akan holewa da morewa ta rayuwa. Shi kuma Yahudi ya kaɗa gurmin shi akan zai ba su ‘yanci ta ko'ina, za su yi shigan da suke so, za su yi fati, za su yi kaza, za su yi kaza. To hakan ya hure ma matasan da suke yin zanga-zanga. Kuma ya kai ga suna yana ana kashe mutane saboda zanga-zangan ta yi ƙamari. Yanzu ya turo sojoji da kayan yaƙi cikin garin Iran, wasu daga cikin garuruwan. So duniya sai take gaya mashi shi soja ana kai ana koya mashi yaƙi ne saboda ya yaƙi abokanan gaba, amma ba a turo kuma soja cikin mutanen da suke zanga-zanga. Me yasa suke ƙoƙarin yin haka? Saboda har in suka cimma manufarsu akan juyar da gwamnatin ita Iran ɗin, to suna da wani buri wanda ya cika. Ya kasance za su yi declining man da China take karɓa, ba za ta dinga samu daga Iran ba. An daƙile gefen Venezuela, an daƙile gefen Iran. China zai kasance tana iya samun 30% mai ne in ta shigo kasuwan duniya, kuma ba lallai ba ne ta siye shi ta ara kamar yadda take amfani. To me kake tunani an yi ma China? An girgiza barazanan harkan kasuwancinta da wutar lantarkinta da yake ƙasa. So wannan ƙarfin tattalin arzikin da ɗaukan super power ba zai zo musu ta daɗi ba. To amma menene yake faruwa in ka koma gefe ka natsu ka kalla? Ka matso da kunnuwanka ka ji. Har in hakan ya riga ake bugawa yana faruwa. Ga duniya ana yi mata cakulkuli. Kowace ƙasa tana nan tana cewa tekunta za ta tsare shi tsayin daka. Shugaban ƙasar Rasha yana gwada makamai ko zai gwada makamai, ya tabbatar ma da shugabannin soji na ƙasar na tsaro su tsaya cikin shiri a kowane irin lokaci. Shugaban ƙasar Colombia ya kira Vladimir Putin, ya tabbatar mishi da cewa zai ci gaba da siyan dukkanin wani abu da ya dace a Amerika, kuma yana nunar mishi ba shi yake aiwatar, bai taɓa tura wata ƙwaya ko wani abu wanda zai tafi Amerika ba. Ya ce to yana godiya da wannan yardan da ya yi, kuma cikin hukuncin Allah in ya samu dama za su gana a Washington DC da shugaban ƙasan Colombia. Ina Amerika ya ce na hari da Colombia? Ya kasance suna da haɗaka da mene? Da China.
Abu na biyu, China ta ƙirƙiri TikTok a duniya. Kowa ya sani in ya bibiyi tarihinta, TikToker na China ne. Amma me yasa TikTok baya functioning a China? Me yasa? Tambaya na maka. Saboda bayanin tiki taka zai ci gaba da tafiya har sai mun ga yanayin yadda duniyar ta tafi. Tiki taka kashi na uku, same ga wata tambaya. Menene ake nufi da moral code? Dan Allah mutane su bincika min AI ko ChatGPT ne. In ka karanta kuma sai ka natsu, sai ka kalli abubuwan da na zayyano maka yanzu. Me yasa China ta ƙirƙiri TikTok amma kuma baya tasiri a ina? A China. A ina yake tasiri? A America. Kun tuna kisan gwanin da Yahudawa suke su turo muku da abin da zai ɗauke muku hankali kamar abubuwan da suka yi mana a Afirka? To TikToker yanzu, in ba ku manta ba, an kira shi mai TikTok ɗin a majalisa na America lokacin da aka ce dependent akwai wani censor code da suke buƙata a wajen shi, kuma sun yi charging ɗin shi da abubuwa da suka shafi rashin mai da hankalin yara wajen karatu, sa su suna yin rawan batsa, cire musu tunanin hankalinsu, wanda TikTok ɗin shi ne yake tafi irin wannan abin, kamar abin da yake faruwa yanzu a Najeriya. Ka kalli TikTok ɗin, za ka ga reasonable abin da mutane ya kamata su kar su yi, sai ka ga cewa shi suke yi. Wancan malamin ya goce ya tuntuɓen harshe, a buɗe pejin shi, wancan kaza, wancan kaza, wancan kaza. China sun yi amfani da TikTok ne saboda su brainwashing youth ɗin da suke America ta inda ba za su iya samun wannan technology infrastructure kamar yadda America take ginawa ba. Su kuma sai China ta killace 'ya'yanta wanda a makaranta take koya musu harkan ƙere-ƙere. Suna ginuwa since from primary school of education akan technology har izuwa girman su. Shi yasa kake ganin abin yana zama al'ajabi. Wannan abin yana damun America. To ta ina ne za ta iya samun mafita? Ta yakice kanta da ƙyar shine ake buga tiki taka. So wannan tiki taka ɗin da ake bugawa, duk wanda ya sake ya miscalculated form, ya sake yi kuskure wajen lissafi, to da an buga wuta ko aka ɓaro wani jirgi, aka yi miscalculation aka ɓaro wani jirgi, to kar mu yi tunanin cewa iya Rasha, America, North Korea, South Korea ne za su ji jiki. A'a, marubucin sai ya ce mutanen duniya za su ɗanɗana kuɗansu. So muna da tiki taka kashi na huɗu in Allah ya bani iko. Wannan na fara ɗauko muku shimfiɗan abin da yake faruwa a kan rikicin duniya ne na kuɗin nan. Abubuwan da suka hakaito a wannan ɗakin na ƙanƙanin lokacin nan. Saboda 'yan uwana matasa su kalli abin ta inda za su ƙara wayewa. Kuma duk abin da na yi maka narrating, ka je ka yi zurfin binciken za ka ga abubuwan da na faɗa maka ne. Abin da muka faɗa ya zama daidai. Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya mana gafara. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a ko da yaushe. Naku a kullum Abubakar Sadiq.